Ya kira ni, sai ya ce in je ɗakin mu in canza kaya. Ni kuma sai na je na fara canza kaya, sai ya shigo ɗakin ya ture ni kan katifan da da muke kwana. Sai ya cire min kayana. Shine yake tura min gaban shi a gabana.
To ya yi akalla sau nawa da wannan lalatin da ke da ke haka?
Ya yi su biyu.
Abin tausayin da wannan yarinyar ke faɗi kenan game da halin mahaifinta, duk da masu irin wannan son zuciyar kan alakanta hakan da ƙaddara.
Wa kamawa?
Yana.
Ya kace? Me yasa ka mata haka?
Wallahi kaddara ne kawai.
Kaddara ne. Ita da wa kamawa?
Da ita da Maryam.
Maryam ɗin ita wace ce?
Yayanta ne.
Na?
Yayan Jamila ne.
Ita take aurenka?
Ya ne.
Mutanen wannan zamani da ke wannan duniya na kallon irin abubuwan da ke faruwa a koda yaushe. Wannan ne dai yakan yawan haifar da ayar tambaya akan cewa shin ko za a tabbata a duniyar ne har abada. Wannan labarin ya ɗauki hankalin mutane da yawa, inda wani mahaifi ya faɗa tarkon zuciyarsa ta hanyar lalata rayuwar 'ya'yansa mata guda biyu, wato Maryam da Jamila. Da bakinsa ya tabbatar da cewa shine mahaifinsu, duk da ya san cewa Allah ya haramta irin wannan al'amari, amma ya zaɓi bin sha'awarsa maimakon ya kare lafiyarsu.
Me sunanka? Na?
Saddam.
Saddam wane?
Alhaji Muhammadu.
Na?
Alhaji Muhammadu.
Me ka aikata?
Eh?
Me ka aikata?
Fyaɗe.
Wa kamawa?
Wannan Jamila.
Na?
Jamila.
Jamila wa?
Zubairu.
Wace ce aurenka?
Eh?
Wace ce ta aurenka?
Ya.
Ka mun magana da lalala ko?
Yana.
Ya kace?
Eh.
Me yasa ka mata haka?
Wallahi kaddara ne kawai.
Kaddara ne. Ita da wa kamawa?
Da ita da Maryam.
Maryam ɗin ita wace ce?
Yayanta ne.
Na?
Yayan Jamila ne.
Ita take aurenka?
Ya ne.
Yakka.
Eh.
Ka bata su. To me yasa kai?
Tsautsayi ne kawai.
Tsautsayi.
Eh.
Tsautsayi.
Wallahi.
Sanin kowa ne dai Allah Subhanahu wata'ala ya halatta sha'awa ne kawai tsakanin ma'aurata, amma ya haramta duk wata alaƙa tsakanin dangin jini, musamman tsakanin mahaifi da 'ya'yansa. Wannan haramcin dai yana da matuƙar muhimmanci wajen kare girmama iyali da rayuwa. Ayyuka irin na su Sada Rabi'u suna rusa tsari na al'umma, suna kuma haifar da cutarwa da tsananin aikata abin kunya. Ba dai wannan ne karon farko samun irin waɗannan al'amura ba, inda ko a baya-bayan nan an samu wani labari irin wannan, inda wani mahaifin ke haƙewa 'yar cikinsa.
Ya shiga ɗakin mu da daddare, kowa ya kwanta lokacin, shine nan ya cire min kaya. Da ya cire min kaya, shi ma ya cire kayan shi, shine yake samun gabana a gaban shi. Sai ranar ya ƙara in ranar na kwana a ɗakin antinmu, sai ya shigo ɗakin antinmu ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na ce mai to. Na tashi na je na yi fitsari, har na kai ƙofar ɗakin antinmu zan shiga ɗakin antinmu, sai ya kira ni, sai ya ce in je ɗakin mu in canza kaya. Ni kuma sai na je na fara canza kaya, sai ya shigo ɗakin ya ture ni kan katifan da da muke kwana. Sai ya cire min kayana, shine yake tura min gaban shi a gabana. Na je na ce mama na, "Mama, don Allah ki aika gidan mu ki ce in ji maman Gadi ta ce zan raka ta jaje an masa rasuwa." Ta ce, "Me yake faruwa?" Na ce in na zo zan faɗa miki ko me baban mu yake yi min. Sai ta ce min to. Sai ta aiko wajen misalin ƙarfe 8, sai ta ce wai in ji maman Gadi ta aiko aka ce wai in ji maman Gadi ta ce wai zan raka ta jaje an masa rasuwa. Ne nake faɗa mama na abin da yake faruwa. Shine mama na ta ɗauka hijabin ta ce to mu tashi mu je. Muka je gidan kakana, take faɗa ma kakana duk abin da ya faru. Ta zo ita ma ɗin ta ƙara ce mata don Allah ka yi haƙuri, idan na samu lafiya zan rako ta. Sai washe gari ya ƙara aiko wata matar shi, sai ya ce, sai ta ƙara cewa wai an ce wa Bilki daga yau za ta je ta dawo. Shi nan ta je ta kwana har uku. Sai kakana ta ce don Allah don Annabi ya yi haƙuri. Da ta ce ya yi haƙuri, sai ta sa kishiyarta ta raka ni gidan. Da ta raka ni gidan, sai washe gari da safe sai ya kira ni ya ce min, "Me yasa kika je kika kwana?" Sai na ce mai ba komai, kakana ne bata da lafiya, hawan jinin ta ya tashi. Shine nan ya ce shikenan, ina son hawan jinin shi ya tashi. Da daddare ne.
To gidan ba kowa ne?
Da mutane, idan zan yi mari na yake yi.
Eh, to ya yake kira ki? Sai kin yi bacci ne ki kira ki koko akai?
Wanda ne idan ina kwance ni kaɗai a ɗakin kwanan sai ya shigo. Ranar kuma da na kwana ɗakin antinmu, kira na ya ce in je in yi fitsari. Bai daɗe da farawa.
To ya yi akalla sau nawa da wannan lalatin da ke da ke haka?
Ya yi sau biyu.
Waɗannan irin ayyukan na asha dai ba wai kawai yana cutarwa ba ne ga waɗanda abin ya shafa kaɗai ba, amma yana rusa ginshiƙin al'umma baki ɗaya. To shin ko da gaske akwai irin gudunmuwar da iyaye kan bayar wajen daƙile wannan matsalar?
Ya dace iyaye su san da cewa duk yadda aka yi wa fyaɗe su fito fili su bayyana domin duniya ta ɗauki hukunci akan wanda aka yi ma wannan fyaɗe. Idan kuma ba a ɗauki hukunci a kai ba, an dai san cewa duniya ta fito, sun fito duniya sun yi maganan cewa ga abin da aka yi musu cin zarafi. Idan ba su da ƙarfi ne ba ɗauka musu mataki a kai ba, akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da za su iya fafutuka domin su ga sun kawo daidaito ko kuma in ce sun kwatar ma wannan yarinya haƙƙinta, saboda ba ta da ƙarfin da za ta kwatar wa kanta haƙƙi.
Ko dai a nasu ɓangare malamai magada annabawa kan zuba tasu nasihar da faɗin illar aikata fasadi, amma abun sai ƙara ta'azzara yake yi.
Akwai azzunubul bahimiyya, ya ce akwai zunubai sabon Allah na dabbobi, wadda duk wanda ya siffanta da waɗannan sabon Allah, rayuwarsa ya ce in kai tsam ba za ka iya bambance ta da na dabbobi ba. Sai fara kawo irin su zinace-zinace, su bin mata da sauransu. Rayuwa ce da take ɗauke da wahala da azaba a cikinta. To amma tunda rayuwar ta rikide irin ta dabbobi ne, shi yana ganin jin daɗin rayuwar, wadda yake cikin irin rayuwar yana ganin rayuwa ce mai daɗi. Amma ka kalli abun a babi na hankali da natsuwa da sanin ya kamata, a ce mutum haka kawai ya ɗauki 'yar wani ya kai ta je ya rufe wani gida da ita, lokacin ubanta yana tunanin ma ina take. An kawo mana kes ɗin wadda matarsan ita ta kama shi da yatta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma wallahi matar aure ce. So wannan tsarin yanzu in ka kalli abun, abu ne mai daɗi. To ya za a yi mai wannan rayuwan a ce yana jin daɗi? Babu. Ya za a yi mai wannan rayuwan, in ba basira ce ta ɓata ba, a ce wannan rayuwan da daɗi? Babu. Ka auna kawai wannan, ka auna shi a rayuwa na yau da gobe. Idan ka kalli rayuwar wadda yake wa'annan harkokin, ai bai ji daɗin rayuwa ba.
Mutane da dama dai na ganin cewa akwai matakan da ya kamata a ɗauka ko kuma hukunci ga masu aikata irin waɗannan ayyukan ɗiyan bunsura.
Gaskiya hukuncin da ya kamata a musu, idan ni ne, gaskiya idan ni ne, life in prison ma bai zai yi ba, bai zai yi ba. Abun da ya kamata a yi shine a kashe su. Duk wanda aka kama da wannan a kashe shi, kar a bar shi.
A da nake roƙon jama'a, ina roƙon gwamnati ta ɗo hukunci mai kyau akan abubuwan da ake mayan mata.
Eto gaskiya hukuncin da ya kamata a ɗauka shine, ina ga mutum idan za a ajiye shi na tsawon shekaru 10 zuwa 15 a gidan abin nan prison, yawa to gidan kaso. Ina ga da za a ɗauki wannan hukunci akan duk wanda ya aikata wannan laifi, da abin zai ɗan ragu a cikin.
Inda ra'ayina ne, banda wannan dokokin, ya kamata a ce duk wanda ya ma wata, musamman ma yarinya karama shekara 3, 4, 5 haka fyaɗe, hukuncin kisa kawai ya kamata, saboda kada wani ya sake yi.
Za dai mu iya cewa rayuwa kyauta ce da ya kamata kowane yaro ya samu cikin tsarki da kariya. Wannan ne ya sa lamarin ya zama wajibi mu tashi tsaye mu kare yara daga irin waɗannan munanan abubuwa. Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.